Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Sana'ata Abin Alfahari Na. Shiri ne da ke tattaunawa da masu gudanar da sana'o'i iri daban-daban, kama daga masu ayyukan hannu, 'yan kasuwa, saye da siyarwa, da nufin ƙarfafa gwiwar matasa, musamman wanda aka gama makarantu, a gane cewa za a iya dogaro da kai ba tare da an jira aiki daga gwamnati ko daga wasu manyan kamfanonuwa ba. Muna so matasa su gane cewa su ma za su iya zama masu gidan kansu. Don duk wanda ka gani ya kai wani mataki, to ya fara ne daga ƙasa. To matasa su ma za su iya fara daga ƙasa don cimma burin da ake so. A yau shirin namu ya samu baƙuncin Hajiya Asma'u Hamza. Hajiya Asma'u, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Hajiya Asma'u 'yar kasuwa ce amma mai gudanar da kasuwanci akan yanar gizo wanda aka fi sani da online business. Za mu so mu ji, Hajiya Asma'u, kamar yaushe aka fara wannan sana'a ta hanyar yanar gizo?
Gaskiya na daɗe ina yi tun ina makaranta. Na yi primary a Bakori, na je na yi FCE Zaria, daga FCE Zaria sai na yi aure. Daga aure na haihu kenan sai na samu admission zuwa ABU Zaria. To daga nan na fara, tun ina zuwa in sai biredi tun safe, mun gama sallah zan fita in je Samaru in siyo biredi na, in siyo Milo, duk dai kayan provision da ake saida in saida a hostel. Kuma thank God ina aiki dai, ina koyarwa a Bakori. To da na je in service ne nake wannan business ɗin. Kuɗin da nake samu bai hana ni yin business ba. Ina haɗa biyun. Albashi na ma daga baya aje shi ne ina ta adashi. Kuɗin nan da nake samu wurin business su nake ta kashewa, nake ta kashewa. To daga nan kuma da na gama karatu na dawo ina online business da ya zo. Tunda lokacin ba a online sosai bai zo ba. Sai kwanan nan dai aka ɗan fara wannan online.
To Hajiya Asma'u, kin ce kin daɗe a harkar business, da kin ce ke Bakatsiniya ce. To wataƙila da ma mun haɗa ki da wata Bahaɗejiya sai ku buga. To magana ake yi ta zamani ya canja, akwai mutane dubun dubata ko miliyoyi da suke akan harkar ko kuma akan dandamali kala daban-daban na yanar gizo-gizo. Wanda hakan ne ya sa wataƙila ma har kika ga yiwuwar ki shiga harkar kasuwanci ta ɓangaren yanar gizo. To a wane dandali kika fi gudanar da harkokinki?
A Instagram da WhatsApp. Nan na fi gudanar da harkokina. In mutum ya fara daga 'yan uwa da abokan arziki za su fara siyan kayanka kaɗan kaɗan, daga nan mutane na gani za a ba da labari a ce kai kayan wacce na da kyau, kayan wacce na da kyau. To daga nan sai a riƙa cewa ku je ku siya a wurinta. To da haka.
To kamar me da me da me kike siyarwa?
Kaya nake saidawa. Kayan sawa ko kuma duk da yake ni malamin makaranta ce, a makaranta sai in sa kaya wasu su gani gyale sai a ce a Hajiya Asma'u da Allah ina kika samu wannan? Har su riƙa mun tsiya su ce a mun san ai bakanuwa ce, komi da ruwanta. Haka suke ce mai, su ce to ki siyo mana, amma duk abin da aka sa ni ma siye nake.
To, ɗora kayan, ɗaukar hotunan su kike ki ɗora ko kuma shiga kike yi ki magana cewa ina sai da kaza, ina sai da kaza?
Eh, ɗora su nake a wayoyina ko kuma an gan shi a jikina sai a ce in siyo musu. Haka suke yi.
To duk kalar kayan da kika sa ɗaukar hoton kanki kike yi ki sa?
Eh, ina yi. Duk kayan da na sa zan ɗauka ko kuma in yi talla da baki in ce kayan nan na da kyau fa ku siya. To haka nake yi.
To ina batun ta yaya mutum ya siya ake aika masa?
Muna waybill ne. Za mu aika ma ta mota ko kuma DHL, haka muke yi. Mu aika musu.
To a mafi yawan lokuta mutane sukan koka da cewa masu sai da kaya ta harkar yanar gizo wani lokacin akan samu akasi. Sai wasu su ɗora kayan ma da babu su kuma a aiko kuɗi, daga baya abin ya zama rigima.
Eh, gaskiya ni bana haka. Sai na tabbatar. A'a, sai na tabbatar. Sai ka ma tambaye ni akwai za ki samu? Sai in ce eh sannan.
Bai taɓa samun kanki a cikin wannan yanayi ba?
A'a, ban taɓa ba wallahi.
To daga ina abokan hulɗa suka fi yawa? Daga jihohin Arewa ko har da ma na
Har kudu, har Lagos ana aiko min da kuɗi in sai kaya. Lagos, Warri ne, duka ana aiko min.
To ganin cewa kasuwancin ta harkar yanar gizo ya ma zama kasuwancin duniya gaba ɗaya, ya wuce maganar ƙasa guda ɗaya. Tunda wataƙila ma wani zai iya ganin kayan naki ko daga ƙasar Saudiyya ko daga ƙasashen nan namu na maƙota, Nijar da sauransu. Kin taɓa samun masiya daga wasu ƙasashe?
A'a, gaskiya ban taɓa samu ba. Sai dai within Nigeria kawai. Ban taɓa international ba.
To yanzu daga lokacin da kika fara kasuwancin nan kawo yanzu, wane irin nasarori za ki iya bayyana masu?
Akwai su da yawa wanda ban iya faɗan su ma. Tunda gaskiya akwai ko ka samu ma kuɗin kashewa ba sai ka jira namiji ya baka ba. Tunda zan yi hidimata, zan yi na yara, zan yi na iyaye, abokan arziki. Ba sai na jira ba, shine nasara ta kawai. Ba sai kullum ba, yanda na ce ma daga farko, na ce ina aiki amma kuɗi na ma sai in zuba su a adashi albashi na.
Kuɗin da nake samu a biredin da nake saidawa, provision, su nake abun nan in ci ba har in ba su ma cikin cupboard ɗina. In tafi in zo gida weekend, da yake duk weekend sai na zo Kano in bar su. Akwai ƙawaye na samu ƙawaye aminai a lokacin. Zan bar kuɗina a cupboard in je in dawo kuma. To su nake taɓawa. Kaga wannan ma babban nasara ce. Zan cire kuɗin mota na wanda zan zo daga Zaria zuwa Kano. Shi ma babban nasara ce.
To Hajiya, mu duba yanzu za a iya cewa business ɗin ko kuma kasuwancin naki ya girma ya kai wane mataki?
Gaskiya Alhamdulillah, tunda na daɗe ina yi. Zan ce ai ya kai girman abun nan ko na pieces nawa mutum ke so za ka samu. In dai ka aminta ce dai farko. In ka amince da ni, to in sha Allahu zan ma abun da ba ka tsammani.
To yanzu magana ake yi ta cewa aminci ne gaba ɗaya yake tafe da wannan kasuwanci. Kin taɓa samun wani ƙalubale daga fara ki kawo yanzu?
Eh to, ƙalubalen da muke samu shine wasu ma za su sai kaya, in ka ce musu waybill sai su ce ɗan kaɗan ma ne waybill ɗin misali. Sai su ce a su ba za su iya biya ba.
Wato waybill kuɗin dakon kaya.
Yauwa, zuwa wani garin ba, sai su ce ba za su iya biya ba. Wani lokaci kuma ni ina yi a karan kaina, in na ga abun ba ka sai kaya da yawa sai in ce to ka bar shi ni zan ma. Saboda amintakar da ke tsakani, ko ban san ka ba zan iya ma saboda farko ne. Wata rana za ka dawo, in ka ji daɗi za ka dawo wurina ka ce "Ah, tayi mun abin kirki, bari in koma mata."
To ta wane kafa kuka fi jin daɗin aika kayan nan? Ta hanyar kamfanonuwan aika saƙonni ko kuma ta motocin haya?
Gaskiya ta motocin haya. Inda gaskiya ban taɓa samun matsala ba. Saboda in customer ya sayi abu a wurina, sai na bibiya, na dinga kira. In kira direba, in kira wanda ta karɓi kaya. Kin karɓi kayanki? Sun miki? Duk shine wannan da ya kamata mutum ya riƙa bin customer ɗin shi don ya ji daɗi. Ka zama mai customers driven. Ko me ka san abun nan ɗin shi, wants ɗin shi, need ɗin shi. Okay, ya ji daɗi, is he satisfied? To.
To daga fara wannan kasuwancin naki kawo yanzu, wace babbar kasuwa ce wadda kika samu wadda ba za ki iya manta da ita ba?
Babbar kasuwa.
Eh, babban ciniki.
A alheri na samu masu siyan anko da yawa. Ai alheri ne.
Kamar mutum 1000?
Gaskiya na samu da yawa wallahi wanda za a ce ɗaukan mana anko.
Eh.
Tsakani da Allah na samu da 'yan uwa da abokan arziki. Da ƙawa ma, ina da ƙawa ita duk wata ma sai ta sai kaya wurina. Kuma Zamfara nake tura mata duk wata. Da na ce mata wannan kin ga wannan kaya, za ta ce ɗaukan mun. Kuma ba ɗaya ba ba biyu ba wallahi ta sai biyar shida a hannuna.
Duk online kike nuna mata?
Eh, online ne, ƙawata ce.
To batu ake yi na tun da ku kun fara nisa a harkar. Kuma ana ganin cewa akwai matasa masu tasowa waɗanda an gama makarantu babu abin yi. Kun taɓa tunanin koya wa wasu wannan sana'ar don su ma su samu abin da za su rufa kansu asiri?
Sosai, sosai, sosai. Ka ga ina abubuwa a gida ma na hannu. Ka ga duk kamar su man kwakwan nan, sabulu, liquid soap ɗin nan duk ina yi. To ni ina alfaharin in koya ma mutum. Da na je ma zan ce kai kun ga na yi wannan, zo in koya ma. A'a, abin alfahari ne tunda an ce Annabi ya ce wanda ya fi abun nan cikinku shine wanda ya sani kuma ya koya ma wani. Kuma ni malamin makaranta ne, ina alfahari da wannan. In na iya abu in koya ma wani ban baƙin ciki tunda kowa rabon shi zai ci.
To za ki ce kamar kimanin mutum nawa kika koya wa sana'a?
Gaskiya suna da yawa, suna da yawa tunda zan koya ma ɗalibai na ma ai mutane ne in sun fita. Kuma ina alfahari da haka in ce ko da ba ku samu aiki ba za ku je kuyi dogaro da kanku kuyi abin da ya dace.
Yanzu za ki gaya wa mata muhimmancin sana'a, musamman matan aure har ma da 'yan mata. Yaya za ki bayyana musu muhimmancin sana'a?
Gaskiya yana da muhimmanci in miji ya yarda ba, saboda sai da yardan miji. In ya yarda ba ma sai kin fita kasuwa ba. Kina gida ma za a kawo miki kaya. Ki zaɓi in dai kina social networking za ki zaɓi abin da kike so za a kawo miki har gida. Saboda yanzu masu shaguna haka suke yi. Ki zaɓa a kawo miki har gida. Kina gida za ki saida, maƙotanki ma za ki saida musu ba sai kin fita ba.
Hajiya Asma'u, ana magana ce ake ta hada-hada kuɗi. Kin ce gaskiya da aminci shine yake ƙashin bayan tafi da wannan kasuwancin nan. To ta ina su masaya suke aiko muku da kuɗaɗe?
Account number muke. Initially ma na yi customizing ɗin account number ɗina.
Kamar yaya?
Na an ɗan mun zane haka, an ɗan mun kwalliya. Na sa account number ɗina, na sa sunan account, na sa account name ɗina. Sai in tura ma dama da ka zaɓi kaya sai in ce tura account number ɗina. In ka turo to sannan sai in aika ma da kaya da kuɗin waybill. Duk za ka turo mun sai in aika ma da kaya.
To Hajiya, magana ake kwanan nan aka fito daga larura ta cutar coronavirus wadda ta sa duk aka zauna a gida. Wannan lokacin aka ce ku ne kuka ci karenku ba babbaka a harkar kasuwa. Yaya kasuwa ta kasance lokacin coronavirus?
Gaskiya Alhamdulillah. Saboda an samu kasuwa. Ka san mutane ba su shigo kasuwa da yawa ba sai aka dinga online. To a online mutane ke ta zaɓan kaya muna tura musu kowane gari. Haka muka yi lokacin corona.
To maganar biya fa ba a samu matsala ba?
A'a, ba a samu matsala ba gaskiya.
Yanzu Hajiya, a taƙaice, tunda wannan kasuwancin shine kasuwancin zamani, ana ganin duniya ma a kansa take fice yanzu, kusan a ce mai kuɗi na duniya ma shine mai Amazon. Shine yake gudanar da harkokin kasuwanci ta kan yanar gizo-gizo. Menene burin ki a rayuwa?
Burina? Shine, burina na ɗaya shine dai gaskiya in ga na ba yarana tarbiyya, yaran da nake koyarwa su zama wani abu gobe. Sannan duk maƙotana ma da 'ya'yan ƙawayena da wanda na sani ma da wanda ban sani ba. Tunda ka gani na ce ma ni malamin makaranta ce. In na fita waje ma na ga yara suna abu, gaskiya ni mai tsawatar musu ne in ce ku bari. Tsakani da Allah, saboda ina ganin kaina ni mai gyara abu ne kuma mai gyara society ce. To haka nake, duk inda na fita indai na ga ana abu mara kyau sai na sa bakina.
To ta fuskar kasuwancin da kike, me kike so ki cimma?
In cimma, ni Allah ya sa mun albarka a kasuwancin. Tunda ba zan iya faɗi ba cewa gashi, sai abin da Allah ya yi mun shine zan iya cewa.
Akwai buri a zuci. Kowane mutum yana da buri.
Eh to.
Wataƙila za ki ce ina so in zama kamar wance ko wane a harkar kasuwa.
Yauwa. To ina so in zama kamar Dangote.
A harkar kasuwa me?
Shi, eh, shi ma haka da haka ya fara, da kaɗan kaɗan ya fara. Shi ma ya zama babba yanzu. Ni ma in sha Allahu in Allah ya sa mun albarka sai kaga na zama kamar su.
An ce shi ma kamar da jarin 20,000 ya fara kafin shi ya bashi.
To ka gani? Na ma fi shi jari ma ke nan. Ni da na fara.
Amma 20,000 irin ta da fa.
Eh to, ai yanzu ma kowa muna tafiya, muna tafiya da zamani ne.
Irin ta alif ɗari tara da, da cancan 1900 da cancan baya.
To ai tafiya da zamani muke yanzu. Kowa lokacin su yanda kuɗin su yayi valuing ne mu ma haka yanzu.
To in mutum yana so ya shiga wannan sana'a, musamman mace, kamar nawa ya kamata ta tanada don farawa?
Eh. Da 50,000 ma sai ki 20 ma sai mutum yayi. 20, 30, 40, 50. Kar ki ce ma sai da ko sisi ba, zero account za ki iya wannan business ɗin.
Ta yaya?
Shine na ce ma za ka je shaguna, masu shaguna za su sa ka a cikin wannan ɗinsu, social networking ɗinsu, za a riƙa turo ma sai ka riƙa turawa. Kana saidawa.
Wato masu shaguna su turo maka, kai ma sai ka tura ka ɗora ribar ka.
Eh, masu babban shaguna, yauwa, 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 to haka ake yi.
Abin ma wato himma ce kenan.
Eh sosai. A'a, shine na ce ai ba mace ba sai ta fita ba. Kina cikin gida ma sai ki sana'arki.
To Hajiya, tun daga shi ke baki da matsala da maigidanki, yana baki dama duk ki gudanar da wannan harkoki. Bai damuwa ki sa hotonki da kayanki muddin za ki shiga ta mutuntaka.
Mm.
To wace irin shawara kike da ita ga mazaje da kuma su kansu matan ta yadda za su iya tabbatar da mazansu cewa za su iya wannan sana'a ba tare da ana bibiyar su ta hanyar kafar sadarwar nan ba? Tun da gaskiya kafar sadarwar nan wani gida ne da ba shi da ƙofa. Ta ko'ina ana iya shiga shi.
Gaskiya, gaskiya. Shine mace ta riƙe amana. Abin da zan ce kawai ke nan. Ta san who she is.
Kamar yaya?
Tunda ya ba ta amintaka, ita ma ta riƙe wannan amintakan. Ta yi abin da ya dace. Kawai abin da zan ce ke nan.
To yanzu kina da sha'awar buɗe kanti haka na zahiri kamar irin manyan kantunan nan?
Mm, ina da, ina da, ina da, ina da sha'awar buɗe kanti. In lokacin yayi ba, nan gaba maybe in na yi retire.
Eh.
Tunda ka ga tun yanzu ya kamata kamar mai aiki tun yanzu ya kamata ya fara abun nan ɗin ladder ɗin shi har ya hau sama. Ba sai na aje aiki ba in ta nema to me ma zan yi ne? An ban kuɗin pension, an ban gratuity, in rasa me zan yi da su. Amma tun yanzu na san me zan yi daki daki. Yanzu ma in na ga kayan okay ba su ke trending ba, zan iya komawa wani wuri in fara kuma in yi tunda ina da experience a kan shi. Ba sai na aje aiki ba in ta cewa kai bari in raba ma 'ya'yana kuɗina kowa ya je ya gini. Ba zan haka ba. Zan gina kaina ne in gina 'ya'ya. Tun yanzu ma nake son in gina su, in ba su ilimi mai amfani. In na riga na ba su ilimi na gama da su.
To, a Hajiya Asma'u ko?
Na'am.
Daga ƙarshe wane saƙo kike da shi ga 'yan uwa mata? Musamman ganin cewa yanzu dukkan nauyin kanku yake komawa, magana ta gaskiya. Mata yanzu a yankin arewacin Najeriya su ma suna nema su zama irin mata na kudanci. Dama macen ɗan arewa 'yar gata ce, komai yi mata ake. Amma yanzu abin ya ja baya. Ba zan ce mazan mun gaza ba, amma abin ya ja baya.
50-50 ake yi yanzu.
50-50 ake?
Mm.
A'a Hajiya, akan dai yi tamanin ɗari, a 80-20.
50-50 ai kar ka ce haka. A'a, 50-50 ake yi yanzu.
Eh? To me yasa kika ce haka?
A'a, 50-50 ne ni dai.
To wane shawara kike da shi ga 'yan uwa mata?
To zan ce mata su tashi su kama sana'a. Ko ba ka yi online ba, a gida za ki iya yin su gullisuwa, su mantakoli yadda muke ce mai mu a wurin mantakoli, su abun nan ya sunan shi, wannan abun da suke da ƙuli. Ga sana'o'i nan fal da za ki iya yi.
Su alawowi kala kala.
Ya su alawoyi yauwa, su wainar fulawan nan, taliya, murjin taliya za ka yi.
Su kwakumeti.
Kaga kamar wurin yankin mu abin da mata ke yi ke nan. Nan kuma na zo na gama ba a yi har kamun dawo weekend ɗin nake ce ma mutane kai zan fa sai injin in je unguwar mu in tayi. Tamu ma ta fi daɗi in aka yi ta ana murza ta kaga is natural, ba wani abu a jikinta, ba preservative.
Za mu yi ta ka ci ta kuma lafiya lau. Kaga sana'a ce, ba dole sai mace ta fita ba tukun.
To kina da burin zagaye irin manyan makarantun nan, musamman kwalejojin ilimi da jami'o'i, don wayarwa da mata kai akan muhimmancin sana'a da riƙe kai, ganin cewa yanzu aikin ma bai samuwa.
Sosai.
Wanda ake cewa ko irin ɗan aikin koyarwar nan a baya yanzu ya zama ɗan sarki.
A ya wuce, ya wuce wannan, ya wuce wannan. Yanzu ka samu ma sai mutum ya ci alale tukun gaskiya.
To kina da wannan burin na zagayawa makaranta?
Sosai sosai. In aka gayyace ni zan je. In aka gayyace ni zan je in wayar ma mata kai. Makarantar mata nake koyarwa. Ina kokkoya musu komi ba sai ka abun nan ba tukun za ka yi sana'a kai ko kai dogaro da kai.
To Hajiya Asma'u, daga ƙarshe menene saƙonki?
To, saƙona shine
Ga 'yan uwanki 'yan kasuwa da kuma mata.
to, to, na ɗaya mu riƙe amana. Mu zama mai gaskiya, mu dinga kuma haƙuri. Haƙuri shine jigo. In baka da haƙuri ba za ka yi online business ba. Saboda wani zai gani ya ce ga abin da yake so. Normally ma a hoto in aka ɗauka saboda haske da wani abu za ka gan shi. In ka tura ma mai kaya sai ya dinga ma faɗa ya ce kai ni fa ba kayan da na ce ina so ke nan ba. Ai ta tsiya ke ma sai ki biye. To in kika biye shi ke nan kin ɓata abu. Zai ce ai za ta ce kai wannan fushi gare ta. Dan na abun nan haƙuri za ki ba da ki ce to ai kin san hoto, yanda yanayin hoto da kuma yanda za ki gan shi zahiri ba ɗaya ba ne. To sai mutum ya zama mai haƙuri, mai jajircewa kuma.
To amma ba ki ga haka ya kamata a ce kun samu kyamarori ne masu kyau wanda za su nuna abu yanda yake?
Eh, ka san ko bature na rubuta a ce abin da kake gani differs from abin da za ka gani physically. To haka yake.
To wannan shine saƙonki.
Eh, shine saƙona.
To jama'a masu kallon mu, a madadin ita baƙuwar tamu Hajiya Asma'u wadda take 'yar kasuwa ce take gudanar da harkokinta amma akan yanar gizo, da dukkanin abokan aiki na ne Abba Hamisu Sani nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Time Biz TV, kuma kada ku manta ku yi sharing sannan ku liking da kuma subscribing.